Hey guys, what's up, my Arewa traders? Insha Allah, a cikin bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake aiki da wani powerful strategy, wani powerful indicator. And wannan indicator, it has been tested and trusted and it is what trustworthy. Kamar yankan yuka yake. Idan ka aiki da wannan strategy din, na tabbata zai canza maka trading game ka complete. It's a game changer, life changer ne. Okay? So shi wannan moving average din, indicator ne wanda very very powerful ne, very very effective, yana aiki sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin chart yanzu na muku yadda ake aiki da wannan indicator. As you can see on my screen, muna a Euro USD on 30 minute time frame. So the first abin da zaka fara yi shine zaka apply indicator ɗinka. That's moving average ɗin mu kenan. So zamu zo wurin wannan indicator panel ɗin, sai mu search simple moving average, SM, that's moving average kenan. As you can see, gashi moving average simple, sai mu clicking akan shi. Zamu clicking shi ne double saboda muna aiki da ƙwara biyu. Sai mu zo mu canza mai setting ɗin shi, mu mai da wannan 14 and 7. Okay, sai mu mai da wannan, mu mai da shi 14, 1 4 kenan. Sai mu canza mai color, mai da shi blue. Okay, gashi yana akan default color ɗin, that's blue kenan. Sai mu zo wannan shi ma, sai mai da shi 7 moving average, mai da sai mai da color wannan red. Yana za mu iya ganewa, za ka sa kowane color kake so. Ba wani na aiki da red ne and blue. Red shi ke identify in fastest, while blue shi ke identify in slow moving average. Simple. Sai ka zo ka mai da wannan 7, sai ka click akan done, that's okay. Idan ka apply in shi, za ka kamar da kuke gani a my chart, ga wasu layuka nan sun yi ta cikin chart na blue and red. So wayannan su ne simple moving average ɗin. Wannan 7, while wannan 14, wannan 14, wannan 7. Simple as that. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari muku bayani yadda ake aiki da wannan indicator ɗin. So a cikin wannan indicator ɗin zamu aiki da abu biyu ne, that's golden cross da me trend. So not this, idan market na zuwa uptrend, muna neman buying ne, and idan market na zuwa downtrend, muna neman selling ne. That's the scenario. We buy when we know the market is going up and we sell when we know the market is going down. That's we follow the market. Rule ɗin nan shine ke cewa your trend is your friend and never go against it. Simple as that. So za mu buy ne idan mun tabbatar da cewa market na zuwa uptrend. So as you can see, nan muna da high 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 low, high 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 lows, ga sunan da yawa a cikin chart. So wannan fara shine za mu identify in wannan golden cross ɗin ne, inda wannan jan ya crossing blue zuwa sama, that's golden cross kenan. As you can see, ga ina muku highlighting ɗin shi, ɗaya kenan, inda jan ya ƙetare blue zuwa sama. So bayan mun samu wannan, zamu zo mu sa primary tool ɗinmu ne na long, mu yi buying, mu targeting in one risk ratio 2, 3 ko 4, whatever muka targeting. Mu yi winning ɗaya kenan. Bari mu ƙara neman sa na biyu. As you can see, nan ma ga can ya ƙara crossing blue zuwa sama. Sai mu zo mu marking, gashi nan mu yi highlighting. Sai mu zo mu ƙara sa primary tool ɗinmu long, mu sa stop loss ɗinmu just below wannan low ɗin. Mu targeting in one risk reward ratio 2 or 3 as usual. Boom, nan ma mun sake wani. Still za mu ƙara neman wannan inda zan yi crossing blue zuwa above. As you can see, nan ma gashi za mu yi highlighting, mu sa primary tool ɗinmu na long, stop loss just below, oh sorry, stop loss just below. Za mu sa 10 pips ko 15 pips, whatever muka isa akan stop loss ɗin. Target as usual 1 3. Boom, gashi nan mun ƙara winning. So nan ma za mu ƙara identifying ɗin shi. Nan ma gashi mun ƙara samun wani jan yayi crossing blue zuwa sama. Za mu zo mu highlighting, mu sa primary tool ɗinmu, a sa stop loss ɗinmu just below wannan low ɗin. Okay, mu target in as usual 1 risk ratio 2 to 3, sorry. Wannan ya taking mu long, but anyway, mun yi winning still. Wannan shine. Bayan wannan kuma gashi nan mu ƙara samun wannan jan ya crossing blue zuwa sama. Za mu ƙara highlighting ɗin shi, mu sa primary tool ɗinmu, stop loss just below, target 1 to 3 as usual. Boom, gashi mun ƙara winning. So wannan shine yadda ake aiki da wannan indicator ɗin. But before mu buying, muna aiki da confirmation. Ba kai muna buying bane idan mun samu golden cross, muna aiki da confirmation entry. Okay, so for the confirmation, idan kana son ka san confirmation da ake aiki da su, ka duba link na a profile bio na, wanda zai kai ka cikin trading community ina na Telegram. Idan ka clicking wannan link ɗin, Zai kai ka Telegram channel ina, sai ka join. Idan ka join nan, za ka samu full guidance and full details yadda ake aiki da wannan moving average and complete. Simple as that. So idan ka kallon wannan video, make sure to like this video, follow this account and share this video so that 'yan uwa su amfana. Thanks for watching, guys. Mu shi na gaba. Peace out.